Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Abdulsalam, wannan mutumin da ke wato Niger, ya zo Qibla FM gaya. Wato Malam Abdulsalam, wasu aka su ya zo Qibla FM gaya jiya on Qibla FM. Duniya an shaida tambayoyi da aka aje mishi yayi bayani. Malamin nan ya kasa bayani, ya kasa, kila bai da hujja, bai da amsan da zai bayar, ko kuwa ya zo ne gaya bai kawo ba. Cikinsu ya kamata ya zabi ɗaya. Amma jiya an shaida Sheikh Abdulsalam abin da ya zo ya yi on Qibla FM ya ba mutane mamaki. Mutane suna cikin mamaki. Almajiran shi in suka buɗe baki suna magana, abubuwan da suke fada da suka ce shi ke karantar da su, wani abubuwan nan dole ne ka yi tambaya ka ce a kawo hujjoji da dalilai, dole ne. Amma abin da na fahimce shine bawan Allah mai suna Malam Abdulsalam kaman shi ya fi so yana bayani ne ta faɗi ko me yake so, amma kada a masa mishi da tambayoyi. To amma Qibla FM kuma mutan duniya ba abin da suke buƙata kenan ba. Suna son a tambaya tambayoyi masu nauyin nan, kuma in ka kasance da wanda kake yin gaskiya ne, kana gan gaskiya ne, to she ka samu haƙuri ka hujjoji, ba da sharri da kuma zato ba. Mu ji wani abu, wani guntun magana nan, sannan kuma Barrister Idris Bello dare na aka buga ƙarfe 8 agogo na Najeriya, shi ma ya zauna kan kujerar mai zafin nan. Let's go, mu have a quick discussion now. Brilliant. Nan kamar da kuka samu, muna magana ne direct, ba mu bi wani rabi-rabi a aje maka wani magana gefe-gefe. Qibla FM muna aje maka magana ne direct yadda ya kamata. Ina son jama'a ku buɗe kunnuwanku mu ji wani magana, ire-iren maganganun da almajiran shi wannan mutumin mai suna Abdulsalam suke yi, da suka ce wai shi ke koyar musu wannan abin, shi ya koya musu, shi ya ba su wannan fahimta. Shi kuma ya ce wai cikin Alkur'ani yake karɓan nashi fahimta yake karatarwa. Mu ji wani magana kaɗan nan, sannan mu zamo alkalai. Shin wannan maganan ga ya kai a mishi tambayoyi ko dai a'a ana ji irin wannan magana ne a ce babu tambaya? Gashi nan a wannan falon yanzu nan, zancen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da fahimtar su game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji, za ka ji, za ku ji on Qibla FM. Mu muna kiran shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna kiran shi Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna kiran shi annabin sira. To almajiran suka ce ya aka koyar da su, wai sunan shi Malam Muhammad. Ku ji bawo, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su wai Malam Muhammad. Sai sa sun demote shi kamar wani malami ne suka doke shi kamar sauran malumma. Mu ji wani magana nan, roll it, wani almajirin shi da yake ga.
Yawa Malam Halaru, kaga ayoyi da suka hoto Kaba wanda Allah ke zance ja'alallahu al-ka'abatul baital harami qiyaman linnasi.
So before we proceed, according to wani sources yanzu nan, wai shine shi ke ba da wannan bayanin na yake batun Kaba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku ji da kyau, ku ji da kyau nan. Roll it.
Yawa Malam Halaru, kaga ayoyi da suka hoto Kaba wanda Allah ke zance ja'alallahu al-ka'abatul baital harami qiyaman linnasi. Kaga ba ɗaya bace ba da Kaba waccan ta garin Makka, wadda ita dama asalinta ainihinta ma kawai gumaka ne ake bauta ma a gurin. Shi ma Malam Muhammadin da ya zo lokacin ya isko yan garinsa suna bautar gumaka, ana gewaya ta tsirara, kamar da kaji wannan malamin da na sa kwanan baya ya ka tarihin, ko da ke musamman ko cikin shi ne ko cikin wani ɗaya ne daga cikin irin abin da suke faɗi na ji shi, ana gewaya ta tsirara, ka gane, an sa gumaka a ciki ana bauta musu kawai. Kuma sai ya kama shi ma ce a ita ce ake ce ma Kaba kawai, ka gani. Daga baya da ya ƙwace yanzu sai ce a riƙa zuwa ana sallah, kuma sallan ma babu ita kawai, sai da ya kera ta dole, ka gane, dole sai da aka yi wannan isnadin aka je sama aka karɓo ta ga wanda suka ce ta gangaro, ko kuma dai aka san yadda aka yi aka kera ta dai, kuma aka ce ita ce kibla ana kallon ta. Kuma aya ta zo kaga ta ruguje kallon kiblal, in ita kin ce ma kiblal wannan kin yadda shi Muhammadin wannan na Maka ya kera ta. Aya ta zo ta ce kawai laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal magharibi.
Kaga amma kuma duk da wannan ga aya karar ta Qur'ani ta rushe abun, amma kuma mutane sun kasa ganiya. To kuma ina zaka ce waɗanga mutanen wai 'yan Qur'ani ne? Da su da Qur'ani ya kawai sai dai suna kawai, amma ba zan ce 'yan Qur'ani bane ba kwata kwata, ba san Qur'ani ba 'yan Muhammadiya. Da shi Muhammadin nasu da su ne yanzu kawai ai ba da aka yi san Qur'ani ba, Malam Halar, kwata kwata. Yau mutane suka kera gumki da Qur'ani, suka ce ma Ibrahim ne wa asalin kawo gumkin ma. Kai yanzu wanga mutane zaka ga cewa wai Qur'ani ne, Malam Halar, ba ina so na Qur'ani. Suna dai yin sunan, suna karantawa, suna rera waƙa shi, amma dai sanin Qur'ani wannan ba su san shi ba. Eh, ya kamata wannan abin ya tabbata a kanka, ka gane haka nan. Kwata kwata ba su san Qur'ani, Malam Halaru, ko kaɗan. Eh, suna dai za'amawa ne cewa su mabiya Qur'ani ne, suna za'amawa cewa wancan Malam Muhammadu na Makka shine Annabi Muhammadu. Wannan haɗin su ne kawai. Eh, wannan haɗin su ne da baki suke yi kawai.
Kun ji maganan shi nan ko almajirin nan, kun ji maganan shi. Yanda ake ba su fahimta kenan, karatun da ake ba su kenan fa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan shi suke kiran shi annabi, suke kiran shi wai Malam Muhammadu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan suke kiran shi Malam Muhammadu. Suka ce kamar wame wai manzo Allah sallallahu shi in ji su wai Malam Muhammadu nan shi ya zo ya tadda ana wato bautan gumakai turaye cikin Kaba, shi ya zo ya ce a bari. Amma bayan ya sun hana an bar turayen, shi ya zo kafa nashi wani abu daban, ya je cewa mutane ta zuwa wurin nan ana bauta, amma wai ba shi cikin addini. Wannan yana cikin abin da muke ji da shi wannan bawan Allah ga da ke yada wannan fahimtan, in ji almajiran shi. Ya ce wa kar mu mishi tambaya, in ka mishi tambaya wai ka hada baki ne domin ku sa shi kunya, domin ku sa mishi bakin jini. Shi yasa shi ya fi so in aka ji rere wannan magana a ƙyale shi, kar a yi mishi tambaya. Kuma duk duniya kowa san kaman irin wanga maganan ga babban magana ne, ya kamata a masa mishi. Ina kake samu irin wannan fahimta? Almajiran ka ga suna ji, ana ji abin da suke ce, wai kana karantar da su. To ta kaka za a barka ba ce ka zo ka yi bayani, ka hujjoji da dalilai, domin wannan abin ga yana da strange. Amma jiya akan Cable FM da muka masa mishi da irin wanga maganganun da yake yin, ya ka hujjoji da dalilai, shi je na yawo wai an hada baki da wasu ne domin a sa shi a tujara shi, domin a ja mishi bakin jini. A'a, wannan maganan da kai kuke karatar wanga, yaya za a ji al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ce wai a kai a baka dama kai hutuba ne, kada maka tambayoyi? Cikin magana ni da shi jiya, wai zai mini hutuba kan Cable FM. Shi wannan Abdulsalam, kai ka zo kan Cable FM filin na tuba, za ka zo kai mani hutuba inda ake maka tambaya ka kawo hujjoji da dalilai bisa kan ire-ire wannan karatutukanka. Sai ka ce a ni za ka yi mani hutuba. Ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira, kuka demotin shi, kuka ce wai Malam Muhammad. Shi yasa kai a kira ka Malam Abdulsalam, manzo Allah kuma kira shi Malam Muhammad. Kai hankali na ɗauka wannan magana da za a ƙyale ba tammanka irere wannan magana, sha zauna kawai ana kallon ka wai kai hutuba. Kai da kanka hankali na doka ka samani kaman musulman duniya, al'umman manzon Allah, su sun yadda kawai ka ce wai shi sunan shi Malam Muhammad, kai kuma sunan ka Malam Abdulsalam. Shi yasa kai da shi duka kuna cikin the same rank kenan. Abdulsalam, kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuna cikin the same class kenan. Kaga wannan masala ne irin wannan fahimta da yake in ka zo Kibla FM, in ka kasa ka hujja, dole ne ka je ka tairi wannan kame kamin nan. Amma ni dole ne kuma na yi maka wato a tambayoyi masu yawa, na yi maka tambayoyi masu yawa masu kuma zafi, dole ne, domin ni ba almajirinka ba ne, ba ni ciki wanda suka karɓi wannan fahimta da yake kai suna kallon ka kamar yadda wasu almajiranka suka ce wai kai manzo ne a wurinsu. To kaga ni ba ni cikin wannan mutanen nan. Shi yasa ni Na gaya maka, in za ka yi tattaunawa da al'umma da za a maka tambayoyi, wannan in su sun ce kai manzo ne, cire wannan hullan manzancin nan ka aje shi inda kake, ka zo a yi maka tambayoyi ka yi bayani. Amma ba mu zo za a zo ana ɓoye maka tambayoyi ba, wai domin a yi maka wani lallallashi, kada a yi maka wani tambaya. A in kana da hujja kan tambayoyi na, menene na zato da shari? Ga ire-iren karatuttukan da almajiranka suke yadawa, suka ce wurinka kai ka fahimtar da su wannan magana. Sai baka so a yi magana ta wannan wurin da kake son ka sa ma mutane kura cikin idanunsu, sai ka ta ce musu kaman a ai ya hada baki ne da wasu ɓangare ne domin su sa shi kunya su yi kaza. Kai, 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 ai wannan wasan yara ne. Kibla FM fa, wannan wasan yaran kake yin nan ba yin shi Kibla FM. Ga magana da kake batun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mu sake ji, ku duba yanda suke zance manzo Allah. Suke cewa ka manzo Allah Kaban nan shi ya zo ya tadda ana aikin gumakai a cikin wannan bautan gumakai, she ya zo ya dabara ya bari aka daina, amma she je kirkiro wani abu daban, shi kuma ya zo ce a zo wurin nan a zo a yi kaza. Ku dai ku ji maganan da yake. Mu sake buga yanzu nan. Roll it on Kibla FM.
Yawa Malam Halaru, kaga ayoyi da suka hoto Kaba wanda Allah ke zance ja'alallahu al-ka'abatal baital harami qiyaman linnasi, kaga ba ɗaya bace ba da Kaba waccan ta garin Makka, wadda ita dama asalinta ainihinta ma kawai gumaka ne ake bauta ma a gurin.
Wannan kuma wasu na cewa wai shi Abdulsalam shi ne da almajiran shiruka suke wani wai muryan ga wai shi ne ya zo ya karya ta ce bai da irin wannan fahimtar na. Mu ji maganan nan yanzu na.
Yawa Malam Halaru, kaga ayoyi da suka hoto Kaba wanda Allah ke zance ja'alallahu al-ka'abatal baital harami qiyaman linnasi, kaga ba ɗaya bace ba da Kaba waccan ta garin Makka, wadda ita dama asalinta ainihinta ma kawai gumaka ne ake bauta ma a gurin. Shi ma Malam Muhammadin da ya zo lokacin ya isko yan garinsa suna bautar gumaka, ana gewaya ta tsirara, kamar da kaji wannan malamin da na sa kwanan baya ya ka tarihin, ko da ke musamman ko cikin shi ne ko cikin wani ɗaya ne daga cikin irin abin da suke faɗi na ji shi, ana gewaya ta tsirara, ka gane, an sa gumaka a ciki ana bauta musu kawai. Kuma sai ya kama shi ma ce a ita ce ake ce ma Kaba kawai, ka gani. Daga baya da ya ƙwace yanzu sai ce a riƙa zuwa ana sallah, kuma sallan ma babu ita kawai, sai da ya kera ta dole, ka gane, dole sai da aka yi wannan isnadin aka je sama aka karɓo ta ga wanda suka ce ta gangaro, ko kuma dai aka san yadda aka yi aka kera ta dai, kuma aka ce ita ce kibla ana kallon ta. Kuma aya ta zo kaga ta ruguje kallon kiblal, in ita kin ce ma kiblal wannan kin yadda shi Muhammadin wannan na Makka ya kera ta. Aya ta zo ta ce kawai laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Kaga amma kuma duk da wannan ga aya karar ta Qur'ani ta rushe abun, amma kuma mutane sun kasa ganiya. To kuma ina zaka ce waɗanga mutanen wai 'yan Qur'ani ne? Da su da Qur'ani ya kawai sai dai suna kawai, amma ba zan ce 'yan Qur'ani ba ne ba kwata kwata, ba san Qur'ani ba 'yan Muhammadiya. Da shi Muhammadin nasu da su ne yanzu kawai ai ba da aka yi san Qur'ani ba, Malam Halar, kwata kwata.
Subhanallah.
Yau mutane suka kera gumki da Qur'ani, suka ce ma Ibrahim ne wa asalin kafa gumkin ma. Kai yanzu ga mutane zaka ga cewa wai Qur'ani ne, Malam Halar, ba ina so na Qur'ani. Suna dai yin sunan shi, suna karantawa, suna rera waƙa shi, amma dai sanin Qur'ani wannan ba su san shi ba. Eh, ya kamata wannan abin ya tabbata a kanka ka gane haka nan. Kwata kwata ba su san Qur'ani, Malam Halaru, ko kaɗan. Eh, suna dai za'amawa ne cewa su mabiya Qur'ani ne, suna za'amawa cewa wancan Malam Muhammadu na Makka shine Annabi Muhammadu. Wannan haɗin su ne kawai. Eh, wannan haɗin su ne da baki suke yi.
Kuna sauraron Kibla FM. Wai wannan Malam Muhammadu na Makan nan muna cewa kamar shi na Annabi Muhammadu. Shi wannan bai yarda kamar manzon Allah annabi ba ne. Gashi nan bai yarda kamar manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bai yarda kamar annabi ba ne. Based on fahimtar shi bai yarda ba. Domin gashi nan ya yarda kamar an samu wani mai suna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo kakara wato gumaka cikin Kaba. Amma she ce wo daga baya she kirkiro wani abu ya zo kawo ya wai sallah, aka ce a zo a yi sallah da sauransu wurin nan. Ya dismiss abin nan. Wannan very serious ne, ba magana ƙarami ba ne. Amma shi wanda ke karanta da irin wannan maganganu yake yadawa, ya ce wa kar a mishi tambaya, shi a bari ya yi hutuba kawai. In kana da hujjoji, me yasa kai tun lokacin da aka kawo maka iri wannan masu magana masu zafin da kake yi, She ka ce kamar a'a, a bar kai ka yi hutuba, ko ka dago wani sharri da kage wani, kai da wani kun hada baki ne domin ku, a'a, ka zo ka ce wannan fahimtan ga kada almajiranka ba ku da wannan fahimtan nan. Shi ne maganan nan. Amma inda abin da yake kuna yadawa ne, guduwan me kake yi in ana masa maka ka yi ka ka hujjoji da dalilai bisa kai irin wannan maganan kanga? Guduwa me kake yi? Ina batun wani zato da sharri da kake kullawan ga magana da ka faɗi nan kake cewa ku diba abin da shi wannan mutumin da ke kan wannan audio nake fadiwa, wai Malam Muhammadu nan shi batun manzo Allah yake, wai shi ma bai sa Alkur'ani ba, wai bai sa. Kuji da kyau. Shi yasa kai daga Niger, kai kafi kowa duniya sanin Kur'ani, kai kafi kowa sahabban manzan Allah, ba shi manzan Allah ba. Ka zo kana wai manzan Allah wai shi kaza, ka je wannan gurin nan ba a shiga wurin nan. Sahabban shi ma ka san ko jikokin sahabban an suna karanta Alkur'ani, kai Abdulsalam kai ka zo na wannan wurin ka buɗe bakinka? Ba ka yawa, domin gashi Kibla FM ma ka kasa. Kibla FM fa ka kasa. To ina wannan kai kana har ka tafi wannan zamanin nan? Eh, ka gan bai yi, ba ka yawa. In dai ka kasa Kibla FM ka ansa irin wanga tambayoyi, sai ka tafi ka je kana wani batu Malam Muhammad, kuna almajiranka kenan, sai ce kai kake koya musu wannan irin wannan karatun ga. To yanzu wasu na tambayan wai shin wannan kuɗi kake buƙata ne ko dai me kake buƙata? Suna tambaya, ni ban sani ba, amma wasu suna tambaya suka ce wai romon duniya ne, in ji wasu. Wai romon duniya ne ke sa mutum yake irin wannan maganan nan. Amma ina son ka sani, ina son ka sani, dole ne ire wannan magana in aka ji ba shuru, ba shuru. Kai wasu sun ce wa kai annabinsu ne, to su suka faɗi, amma ba kowa yarda da wannan abin ba. Kibla FM, komi girman rawaninka da ka sa tsakanin ka da almajiranka da suke maka wannan kallo nan, mun maka tambayoyi masu nauyi, mu demand kuma answers. In kana son ka yi zato ka ce an je an gama baki da wane ne domin a sa ka kunya, a tujara ka ko me kace da so dun kana son ka faɗi, amma mu mun stand firm, mu yi maka tambayoyi wanda yake ya kamata mu yi maka, domin maganganun da kake yi ba maganan da yake za a ji al'umma ba tambaya ba ne. Kai da kanka ka san haka nan, amma yana mini ka saba ne kana wato magana kawai, wasu almajiranka suna wuri suna maka akaramakallahu, ah, masha Allah. Ka saba da wannan abin. Shi yasa da ka shigo gonan Fuad Umar baka sa takalmi ba, kai ya sauke ka, sai ka fara kulle sharri, wa hada baki da wani, baka da hujja, baka da evidence. Me ya kawo ka Kibla FM nan? Da hujja da evidence ne fa, ba wasa nan. In baka da shi, ka yi nazari da kyau ka samo su, sannan ka zo ka buɗe baki. Eh, Abdulsalam, amma wani batu abin da ni na ki shine mutum a yi maka tambaya direct karara da zuciya ɗaya, ka kasa tambayan kuma kamar da shi kage da sharri. Na ki wannan abin nan. To shi ka zo ka yin nan jiya. In baka da amsoshin tambayoyin ba dole ba ne, amma kame kame here and there, ga shi nan almajiranka cikin da suke, wasu suka ce wai gaske ka sa su cikin duhu, duhun nan wai kai wai fita cikin wannan duhu yana da wuya. To amma mu muna gaya maka gaskiya, in ka san baka da hujjoji cikin magananka, to ka kama baki. Amma kana da hujjoji, ka yadda da hujjojinka, duk lokacin da aka maka tambaya, kaka tashi da zafi kana zage-zage, kana cin mutunci, kana batu wai an hada baki ne a sa a tujara ka ko menene menene, ba shi ba ne. Kaka shiga wannan gonan nan, ka shiga gonan da yake in baka da hujja ka back off. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Alkurani ya nuna manzan Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai ka zo ka ce kai ka sake ka cire sunan nan, kana kiran shi Malam Muhammad.
Kai kuma kana kira kanka Malam Abdulsalam. Kai da kanka abin bai baka tsoro? Kai kana kira kanka Malam Muhammad, she manzo Allah kana kira shi kuma Malam Muhammad, kana kira kanka Malam Abdulsalam, ka kira manzo Allah Malam Muhammad. Shi ka ce a yi shiru domin ji almajiran ka wai kai kuma manzo ne. Malam Biga, a'a, Fuad Umar ba zuwa gonan shi haka na fawo, ka shigo haka kawai ba ka sa takalmi ba. Haba, a'a, ba yi wannan abin na. Maybe kauyen kan da kake daga Niger za ka kai wannan maganan nan ba maka tambayoyi, amma nan Cable FM, I believe me, a Fuad Umar ya masa maka ce ka yi ka ji jiki, inda baka da hujjoji ka ji jiki. Barrister Bello nan zuwa kusan minti 10, shi kuma ya wasu maganganu haka nan, maganganu daban-daban da ba ta jinjiri ma, wani jinjiri ya mutu, in ji wasu suka ce wai haka ya faɗi, wai jinjiri ya mutu, shi kuma jinjirin za shi wuta ne in ya mutu jinjirin. Nan ba mu back off, mun demand answers. Mun dawo cikin minti 10 or so, mu zo mu ci gaban nan. Inda ba gudu ba jafau, ba gudu ba jan baya. Barrister Idris Bello, ka gyara zaman ka, ka samu ruwan sanyi, zaka zo ka zauna kan kujerar nan mai zafi a Kibla FM. Mun dawo right back. Peace.